Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa Hamas da Isra'ila na ci gaba da samun saɓani game da sabon ƙudurin Amurka na ganin an tsagaita buɗe wuta a Gaza. China ta caccaki Washington game da abin da ta kira kalaman bani na iya da suka fito daga bakin sakataren tsaron ƙasar Pete Hegseth. Hukumomi a Saudiya kuwa sun gargaɗi mahajjata da ke ƙasar domin gudanar da aikin hajji cikin lumana yayin da ake gargaɗi akan matsanancin zafi.
Ana sa tsammani har zuwa lokacin da za a yi ibadan hawan Arfa zafin yana nan. Ana hasashen cewa zafin aƙalla zai wuce ma'aunin Celsius 45, ana tunanin ma zai kai har kusan 50.
To ko ta wata hanya Majalisar Ɗinkin Duniya ke samun kuɗaɗenta?
Kowace memba na majalisa akan sa ta biya kuɗi shekara-shekara. Akwai kuma taimako da ita majalisa take samu daga waɗansu manya-manyan gidauniya, misalin gidauniya ta Bill Gates.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na amsoshin takardunku. To amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Wata gada ta ruguje a wani yanki na Rasha kusa da kan iyakar Ukraine, abin da ya sa wasu manyan motoci fadawa kan wani jirgin fasinja da ke tafiya. Gwamnan yankin Bryansk Alexander Bogomaz ya ce akalla mutane bakwai ne suka mutu sannan sama da 30 suka jikkata. Wata kafar watsa labaran Rasha da ke da kusanci da jami'an tsaro a birnin Moscow ta ce da alama harin na zagon ƙasa ne. Babu wani martani daga Ukraine har kawo yanzu. Yau ne masu kada kuri'a a Poland ke fita rumfunan zaɓe don kada kuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da zai tantance alƙiblarta a nan gaba. Magajin garin Warsaw, babban birnin ƙasar, Rafal Trzaskowski na fuskantar masanin tarihi Karol Nawrocki a zagaye na biyu na zaɓen. A Poland dai shugaban ƙasa na iya yin watsi da abin da majalisa ta amince da shi, wani abu da ya sa zaɓen ke da matuƙar muhimmanci.
Over the last 18 months, the current president, Andrzej Duda, has used
Wakilin BBC ya ce a watanni 18 da suka gabata an ga yadda shugaba mai ci Andrzej Duda mai ra'ayin mazan jiya ya yi ta toshe muhimman dokokin da gwamnatin haɗin gwiwa ta Poland ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar Turai kuma Prime Minister mai ci Donald Tusk. Don haka zaɓen zai tabbatar da ko za a iya kawar da wannan cikas wanda zai ba wa Mr. Tusk damar cika alkawuran da ya yi na yaƙin neman zaɓe. Hamas da Isra'ila na ci gaba da samun saɓani game da sabon ƙudurin Amurka da wato sabon ƙudurin da Amurka ke marawa baya na tsagaita buɗe wuta a Gaza. Mazan musamman na Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya ce matakin da ƙungiyar ta ɗauka na yin gyara ga kundin ba abu ne da za a amince da shi ba. Ita dai Hamas ta ce za ta saki fursunonin yaƙi huɗu a ranar farko, biyu a rana ta uku, sai dai kuma wato sai kuma huɗu a ranar ƙarshe ta yarjejeniyar, wato rana ta 60 kenan.
It says that it would release four living hostages on the first day of the truce.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta ce za ta saki fursunoni huɗu a ranar farko, biyu a rana ta 30, sai kuma huɗu a rana ta ƙarshe ta yarjejeniyar, sannan ta buƙaci a ba da damar shigar da kayan jin ƙai nan take tare da yin wato ta yin ajiye shugabancin yankin a siyasance domin ba da damar kafa gwamnatin 'yan takarda da za ta jagoranci yankin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga zirin na Gaza na cewa Hamdi Annajjar, wani likita da aka kashe 'ya'yansa tara cikin 10 sakamakon harin da Isra'ila ta kai mako guda da ya wuce, shi ma ya mutu sakamakon munanan raunukan da ya samu a harin. Matarsa Ala Al-Najjar, ita ma likita a asibitin Nasir da ke Khan Yunis, ta tsira tare da yaronsa na 10 wanda shi ma ya samu munanan raunuka. Jiya Asabar ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce akalla mutane 4,117 Isra'ila ta kashe a yankin tun bayan da ta yi watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Maris. China ta cicciki Washington game da abin da ta kira kalaman bani na iya da suka fito daga bakin sakataren tsaron ƙasar Pete Hegseth. Shi dai Mr. Hegseth ya shaidawa taron kolin tsaro da aka gudanar a Singapore cewa China na iya mamayar Taiwan daga nan zuwa kowane lokaci. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce bai kamata Amurka ta riƙa wasa da wuta ba ko kuma ta yi ƙoƙarin yin amfani da Taiwan wajen iyakance ta.
Ita dai China na kallon yankin Taiwan a matsayin wani yanki na ta. A jawabin da ya yi a wurin taron tattauna batun tsaron na Shangri-La, Mr. Hegseth ya ce ƙasar na neman zama wata ƙasa mai ƙarfin gaske a gabashin Asiya, ƙarfi da yaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.